Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ce zai ci gaba da aikin haƙo ɗanyen mai a yankin arewacin Najeriya. Dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce ba zai karaya ba idan aka mai da shi gwamnan jihar. Gwamnonin jam'iyyar PDP sun yi taro, ciki har da ministan Abuja Nyesom Wike, dangane da batun ficewar magoya wato mambobin jam'iyyar zuwa jam'iyyu wato jam'iyyar APC. Sojoji sun kama masu kaiwa 'yan bindiga makamai a jihar Plateau. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Litinin 14 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL Bashir Bayo Ojulari ya ce za su ci gaba da aikin haƙo ɗanyen mai a yankin arewacin Najeriya. Ojulari ya bayyana haka ne a yayin wata tattaunawa da aka yi da shi cikin harshen Hausa da gidan jaridar BBC ta yi da shi. Ya ce a halin yanzu farashin mai ya faɗi a kasuwar duniya kuma sauƙin zai gangaro zuwa masu saya domin amfani da shi. Dangane da wato tsamin dangantaka tsakanin kamfanin da matatar mai ta Dangote, ya ce za su tabbatar sun ɗinke ɓarakar ba tare da sake faruwa ba. Ojulari ya bayyana cewar a halin yanzu suna iya ƙoƙarinsu domin rage kuɗaɗen da suke kashewa a kamfanin don baiwa Najeriya damar amfani da kuɗaɗen da za ta samu daga kamfanin domin yi wa ƙasa aiki. Daga ƙarshe ya buƙaci goyon bayan 'yan ƙasar, musamman 'yan arewa, domin ganin an samu nasara da za a ciyar da ƙasar gaba. Dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce ba zai karaya ba bayan sake mayar da shi kujerarsa a matsayin gwamnan jihar. Fubara ya bayyana haka ne a yayin da yake yi wa magoya bayansa bayani bayan wata ganawa da yi da shugaba Bola Ahmed Tinubu a birnin London. Ya ce ba zai fusata ba idan aka mayar da shi gwamnan jihar, a cewarsa zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin an ci gaba da samun zaman lafiya a jihar. Fubara ya shawarci magoya bayansa da su ajiye makaman yaƙin su na siyasa ba tare wato tare da bin matakan da ya tsara sau da ƙafa saboda ɗorewar zaman lafiya a jihar. An shirya taron domin alhinin jigo a jihar Rivers Chief Edwin Kiagbodo, wanda ya mutu a kwanakin baya. Fubara ya ce wasu matakan da magoya bayansa ke ɗauka sun saɓa da ra'ayinsa da kuma yaƙinin da ya ɗauka a siyasa. Sannan ya yi alhinin mutuwar marigayin wanda ya bayyana shi a matsayin jigo da ya yi wa yankinsa hidima. Gwamnatin jihar Bauchi ta ƙaddamar da wani kwamiti da zai gano hanyar magance rikicin manoma da makiyaya a jihar. An ƙaddamar da kwamitin a ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar. Alhaji Hashimu Yakubu shi ne ya wakilci gwamna Bala Muhammad a wajen ƙaddamar da kwamitin. An ƙaddamar da shi ne ganin yadda ake asarar rayuka da dukiyoyi sakamakon rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kwamitin zai kuma yi aikin sa ido akan kai kawo na makiyayan tare da aikin wayar da kan manoma da makiyaya wajen warware matsaloli da kuma zaman lafiya. Gwamna Bala Muhammad ya buƙaci kwamitin da su mayar da hankali wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye na daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta labaran kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ministan Abuja Nyesom Wike ya halarci taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP dangane da ficewar da ake yi daga cikin jam'iyyar. Taron da ya ƙunshi gwamnonin PDP da sauran masu ruwa da tsaki ana yin sa wato an yi sa ne a gidan gwamnan Bauchi da ke Asokoro a birnin tarayya Abuja. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai tsaffin gwamnonin jam'iyyar PDP waɗanda ke cikin jam'iyyar. Masu ruwa da tsaki ana tsammanin wato sun tattauna batun haɗaka da wasu ke shirin yi da kuma babban taron jam'iyyar na ƙasa. Daga cikin gwamnonin jihohin da suka halarta akwai na Bauchi Bala Muhammad, Oyo Seyi Makinde, Plateau Caleb Mutfwang, Osun Ademola Adeleke, Adamawa Ahmad Fintiri, Enugu Peter Mbah da Zamfara Dauda Lawal Dare. Tsaffin gwamnonin da suka halarta akwai Ahmed Makarfi na Kaduna, Bukola Saraki na Kwara, Gabriel Suswam na Benue, Babangida Aliyu na Niger, Aminu Waziri Tambuwal na Sokoto da Samuel Ortom na Benue. Sauran su ne wato Okezie Ikpeazu na Abia, Seriake Dickson na Bayelsa, Liyel Imoke na Cross River, Achike Udenwa na Imo, Ifeanyi Ugwuanyi na Enugu, Ibrahim Shekarau daga Kano da Olagunsoye Oyinlola na Osun da sauransu. Uwar gidan tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ta nuna goyon bayanta kan salon tafiyar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Patience Jonathan, wadda ta kasance matar tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, da wato ta ce ba za ta koma fadar shugaban ƙasa ba kuma za ta ci gaba da goyawa uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu baya wajen yaƙin neman zaɓe. Ta bayyana haka ne a Abuja ranar Asabar yayin da ake karrama ta matsayin mace jagora kuma jigo abin koyi a shekarar 2025. Ta ce tana goyon bayan tsarin karɓa-karɓa na mulkin ƙasar domin samun haɗin kai. A cewar ta, ba ta da niyyar komawa fadar shugaban ƙasa kuma za ta ci gaba da mara baya kan tafiyar da salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tun a lokacin da ya kasance wato ta ce a lokacin da ya kasance mutum baya kan jan ragamar mulkin ƙasa, to kyautuwa ya yi mutum ya koma gefe yadda za a samu ci gaba a ƙasar. Patience Jonathan ta ce ba iya sanayya ce kaɗai tsakaninta da mai ɗakin shugaba Bola Tinubu ba, sun yi aiki tare kuma sun san juna tuntuni. Ta jaddada goyon bayanta ga shugaba Bola Tinubu da kuma mai ɗakinsa, wanda ta musanta dukkanin raɗe-raɗin da ake yi a kansu a siyasance. Rundunar Sojin Najeriya ta kama wasu mutane da ake zargi na kaiwa 'yan bindiga makamai. Jami'an ƙarƙashin Operation Safe Haven ne suka kama mutanen biyu da ake zargi suna kaiwa masu garkuwa da mutanen makamai. An kama mutanen a ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Filato. Mutanen sun haɗa da Yahaya Adamu da Sa'idu Haruna. An kama su bayan samun bayanan sirri a kansu. Mai magana da yawun dakarun Manjo Nantip Zakom ya bayyana a wata sanarwa da ya fitar jiya Lahadi cewar an kama Adamu a ranar 10 ga watan Mayu da muke ciki a barikin Gangare, kuma an kama Adamu ne bayan da Wato kama Adamu ne ya bayar da damar kama abokin hulɗarsa a jiya Lahadi 11 ga watan Mayu a Marit Mazat da ke Barikin Ladi. A wajen Haruna an samu bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da harsashi da wayar hannu. A binciken da suka fara yi, sun gano mutanen na taimakawa magam ayyukan da ake yi a jihar Plateau da kuma yankin ƙaramar hukumar Sanga ta jihar Kaduna. To, daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke Real Madrid da ci 4-3 a wasan El Clasico da aka buga a yammacin jiya Lahadi. An buga wasan a Estadi Olympic Companys. 'Yan wasan Barcelona Eric Garcia da Lamine Yamal da Raphinha su ne suka zira ƙwallaye huɗu a ragar Madrid. A halin yanzu Barcelona na da maki 82, yayin da Madrid ke da maki 75 a kan teburi. Tazarar maki 7 kenan a tsakaninsu. To, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wani lafiya.